Subscribe domin samun shirye-shiryen mu akan kari. Mun gode da kulawar ku.
Honorable Ibrahim, Majalisar Jiha Tudun Wada ke da sai kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya lau ɗan nan.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
A sani.
Yawa sani. Lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Na kana ta kama kame.
A daman ko?
Eh, ina ji. Kai ya aka ne? A kana ta wani kama kame. Kana so sake ya.
A daman baba, ka san me ina so in ƙara zuwa nemi shawara akan ka ne akan wannan zaɓen da ya karato.
Na memba da za a yi?
Eh. To ni ina so ni na rasa wanda zan zaɓa, ni sai na zo ka bani shawara wanda zan zaɓa.
To, yanzu kai ya rage daga naka yi wanne ka yanke hukunci ga zaɓa?
Da ni na yanke hukunci zan zaɓi Honorable Ismail.
Me ka ce?
Honorable Ismail.
Za ka yi. Idan ba shi ba, waye ya dace da kai? Idan ba na manta ma ban gaya ma ba. Lokacin da kai waye da ka zo za ka ce za ka yi waye. Ba ni da kuɗi, Allah ya sa mutu ya wannan mutumin dan arziki ya taimaka ya biya ma. Ba ka sani ba?
Ban sani ba.
To shi ya biya ma. Ya taimaka marayu. Yan WhatsApp ɗin nan suna son shi. Kai, Allah ya ji, Allah ya shi da albarka. Yaro, ko kana cewa shi, ai shi din shine ya dace da kai. Kawai ka zaɓe shi. Yaro, na goya baya ka zaɓe shi.
To ai shikenan baba.
Kaji?
Yanzu zan je ma a duk gayan mu abokanai na.
Ka gaya ma abokananka gaba ɗaya Honorable Ismail shi za ku zaɓa, shi ya dace da ku.
To bari ni.
Yawwa. Sai an
Honorable Ismail shi ne namu 2019 insha Allah.
To jikoki na, Allah ya muku albarka.
Kai kaka, ina saka tuge wannan gemu.